Alhamdulillah, shirin watan Ramadan shiri ne wanda muke yin sa shekara da shekaru. Tun kafin na shiga siyasa ma ina yi, kuma har na shiga siyasa, har na zama ɗan takara, har na zama zaɓaɓɓe, ban daina yin abubuwan da nake yi a wata ba. Shi aiki ne da kake yi domin neman yardar Ubangiji. A tanade-tanade da muke yi a watan Ramadan dukkan sa mun ci gaba kuma za mu ci gaba da yi. Shi irin abubuwan da muke kawowa na majalisa ko kuma a matsayinmu na zaɓaɓɓu, kowane zaɓaɓɓe yana da irin tsarin da ya ɗauka yake tafiya da shi. Wasu zaɓaɓɓu, kamar yadda nake gani, sukan tara kayayyakin da suke baiwa mutane ko kuma suke yi na empowerment, sai su tara shi kai ba wani lokaci mai tsawo, sai a zo a taru, sai a zo a yi gangami, sai a raba, a ɗauki hotuna, a yi ta yatsawa. To gaskiya ni ba irin wannan tsarin nake da shi ba. Tsari na shine abu lokacin da ya zo hannuna, lokacin zan bai wa mutane, kuma nakan ba da shi ne a lokacin da ya dace. Misali, na babba da taki, na babba da injinan ban ruwa, na babba da abubuwa da yawa irin waɗannan abubuwa, amma ban jira na tara su sun taru lokaci guda na zo na yi hoto, na yi ta bidiyo, na yi. Kowanne ya zo lokacin da aka kawo taki, gashi masu buƙatar taki suna da buƙata, an taimake su. Lokacin da aka kawo muka samu injin ban ruwa, masu injin ban ruwa suna da buƙata, mun taimake su. So a taƙaice, a azumi ya zo kuma ko bara mun samu abinci mun raba al'umma, kuma bana ma muna nan za mu yi wannan, mun yi tanadi. Yanzu haka ma mun fara rarrabawa. Za mu baiwa kowane ward abin da Allah ya sa za mu iya ba su, kuma za mu baiwa dukkan waɗanda suka dace a ba su. Mun san ba za mu iya ciyar da kowa ba, ba za mu iya ba, amma abin da yake hannunmu za mu yi ƙoƙari ya bazu gurin al'umma, kuma mu ƙoƙari ya rage musu raɗaɗin wannan rashi da ake fama da shi. To ai lokacin da na ce ake yaƙin neman zaɓe, mutane in sun tuna, na gaya musu na wani alkawari. Alkawarin da na ɗauka shi ne, ni dai a lokacin ban san me zan zo na samu a majalisa ba. Don haka na ce ba zan yi musu alkawarin komai ba, saboda ni ban san me za a samu ba. Amma alkawari ɗaya ne, na ce idan duk abin da yake nasu in na gani ko kuma ya zo ta hannuna, zan kai musu, kuma ba zan rage komai ba. Kuma abin da nake yi kenan. Saboda haka ba sai na zo na tara mutane an yi biki an ce na yi ba, tunda abu ne wanda yake na yau da kullum. Idan na ce kullum zan ba da abu sai an yi biki, ai bikin ba zai kare ba. To saboda haka mu tsarin mu shine za mu bayar, idan mutane sun gani sun yaba, falalillahi alhamdu. In ma ba su yaba, ai duk abin da za ka yi sai wani ya ce baka yi ba. Saboda haka ba damuwar mu ba ne wai a zo a ce mun yi ko ba mu yi ba. Damuwar mu shine mun yin, idan mun yin kuma mun yi tsakaninmu da Allah, to magana ya ƙare. Kamar yadda ka ce kujerar sanata kujera ce mai yalwa, kujera ce mai faɗi, haka ne. Amma yalwarta da faɗinta sai in kana da ƙarfi a kujerar. Ita kujera ce wadda ga al'adar majalisa a ko'ina a duniya girma ake a cikin majalisa. Shi yasa wasu, kamar in ka je Amerika, za ka samu ɗan majalisa zai iya maka shekara 50, wani 40, wani 30, wasu ma ko kamfen ba sa fita, saboda su mazaɓun nasu sun fahimci cewa matsayin mazaɓar a majalisa ba wai yawan canja ɗan majalisa ba ne, ya gina shi a cikin majalisa. Za ka samu to a nan yanzu a Najeriya, mu da muka zo yanzu sabbi, ko muka zo a jam'iyya wadda ba ta da rinjaye, abubuwa da yawa muna gani ana yi wanda mun san ba a mana adalci, amma haka tsarin yake. To amma mutanenmu saboda rashin sani sai suka ɗauka wani abin burgewa ne ka je ka cire ɗan majalisa ka canja shi. Da ɗan majalisar wakilai da na dattijai, ran da ka cire shi ka mayar da ƙasar ku shekara 4 baya. Yanzu akwai 'yan majalisu waɗanda idan ka cire su, duk mutanen su ma ba za su cire su ba. Ko ka ce su cire su, ba su cire su, saboda sun fahimci me ake nufi da su bar su su girma a majalisa.